Yaya haka?
Yunwa nake ji yanzu hakan nan, in ba yunwa nake ji ba Allah ya ƙona ni. Da kai nake faɗin wallahi tallahi. Wallahi tallahi. Wallahi tallahi da kai nake faɗin wallahi.
Kawo kuka gidan mutuwa.
Ba mutum na. Dan tashi in dan je gida in dan ga ko Allah ya sa in dan samu na ɗan taɓawa.
Ni ma yanzu kan zo zan je na duba.
Ha ba wani kan zo mutum na gidan ku kai masu kuɗi ne ai. Ku kayan mu.
Ni ma bara ne gidan.
To ni bari ne na. Kai.
Baka da hankali.
Baka da hankali ne. Baka da hankali ne. Kake nan jirgi da Allah. Kake nan jirgi.
Ya Allah ka ji.
Allah
Baka kai, baka da labarin ranar Lahadi 19 ga watan 9 akwai bikin abokin mu da za a yi, ko kuma in ce suna na yarsa.
Eh, wa kenan?
Ismail ɗan Boy Zamani.
Wannan wanda nake ganin shi a YouTube channel.
Kura uba.
Ai na danna mai subscribing ai.
Yaushe, jiya ko yau?
Shekaran jiya. Yanzu dai mutum na daidai ba dai wannan ba. Ni yanzu a bakacin buge na ɗin da ke na ji ciwo na kukkuje. Ba zan baka tukwanen nan ba sai ka mara rawancin taliya.
Kai ban sai iskanci kai. In faɗa maka sunan inda za mu Sunan da za mu je fa.
Ya ka rage ni, buge ni fa kai fa. To uwar sunan ma aka ni ma ba shi zan ci taliya nan da manyan wake. Zan yi maka rawancin taliya ai in baka.
Rawan taliya.
Eh, ga mun rawancin taliya an gani.
Kun ga rawar kiɗan suna, kun ga rawar kiɗan, kun ga rawar kiɗan. Eh, ‘'yan bai zamani, za mu je sunan rawar kiɗan suna, kun ga rawar kiɗan. Kai maza mu yi, ‘'yar maman, kun ga rawar kiɗan suna.
Kai kai kai, ba duk wannan duk ba wannan ba. Yanzu abin da ƴan bai zama duka namu ne. Yanzu ka san me za a yi? A yi hanzari a gaggauta a je a kai tukwanen nan. 19 ga watan 9 2021 za a yi taron wane?
Ismail ‘'yan boy zamani.
Ya sunan ya tashi ma?
Ruhaima Zainabu Abu mai tagwayen suna.
Da sunan budurwa ta gare shi. To wallahi zan ma fasa in aure shi. Ka san me za a yi?
Amma girman banza.
A'a, yanzu dai mutumi na abin da za a yi, mun gayyaci kowa, yaro babba, dan kwali, hijabi, hula, riga, duka mun gayyace su.
Wani, ni na fi son ‘'yan mata su.
Dan Allah. To shikenan. To shikenan ba ya kawo mun. To shikenan ya.